Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gadar tsautsayi kashi na 9. Tashin hankali ba a saka masa rana. Faɗin irin halin da Rosie ta shiga ɓata baki ne. A haukace ta sake ɗaukar wayarta ta aika wa Haisam kira, sai dai ya ƙi ɗagawa. Bata sare ba, cikin ficewar hayyaci ta ci gaba da yunƙurin kira. Sai da ta yi kira ya kai 10, a na 11n ne ya ɗaga. Cikin tashin hankali ta ce, "To ai baka gaya min inda zan same ka ba, ina zan kawo kaina ɗin?" Kai tsaye ya ce, "Ki yi tracking number na mana, ke ba software engineer ba ce kuma a good tracker? Try it mana." Cikin tsananin rauni ta ce, "Ba zan iya ba, don Allah ka taimaka min, ka gaya min address ɗinka, na yi maka alƙawarin zan kawo kaina, amma ina roƙonka kar ka taɓa min ɗana, shi kaɗai ne farin cikin da ya rage min a duniya. Idan ka cutar min da shi ban san yadda zan yi ba." Kai tsaye Haisam ya ce, "Okay, to da kyau, zan tura miki address ɗin yanzu, ina buƙatar na ganki a wajen nan da 30 minutes ko kuma wannan yaron ba za ki sake ganin sa ba har abada. Na yarda." Ta yi saurin amsawa jikinta yana rawa. Kashe wayar yayi, babu jimawa message na address ɗin ya shigo. Tana gani ta miƙe tsaye, ko ganin gabanta ba ta yi sosai ta ɗauki hanya. A wannan lokacin ko ita ba za ta iya misalta irin tashin hankalin da ta tsinci kanta a ciki ba. Bata jima ba ta samu kanta a wani ƙaton filin da ba shi da nisa da gidanta. Haisam ta hango akan motarsa zaune yana murmushi tare da tafa hannayensa. Ta ƙarasa gabansa cikin rawar murya ta ce, "Ina ɗana yake?" Yana murmushi ya ce, "Mu gaisa mana, Roxy zan ce ko Fatima Shahida? The most smartest girl I have ever seen in my life." "Na ce maka ina yaro na yake, Haisam, kar ka yi min wasa da rayuwar yaro don Allah, wallahi ba zan ɗauka ba," ta faɗa cikin fusata da tashin hankali. Murmushi yayi yana nuna motar gabansu ya ce, "Men." Babu musu sai ga zaratan jami'an su sun fito su su biyar. Hannu ɗaya riƙe da Habu, ɗan autan maman Fauziya, matar marigayi Malam Tajo. Tana ganin Habu ta hau ihu ta nufi inda yake da gudu tana faɗin, "Ɗana, ku bani ɗana, shi kaɗai ne da ni, don Allah ku bani, ku yi min dukkan abin da za ku yi min amma ku ƙyale min ɗana domin shi ne rayuwata." San bata ankara ba har suka buga mata ankwa suka ja ta zuwa motar Haisam, tana ihu tana fusge-fusge, tana ji tana gani aka tafi da Mubarak wanda bata san inda za a kai shi ba. Tsabar tashin hankalin da ta riski kanta a ciki, kafin a je station ɗin ma numfashinta ya ɗauke. Bayan kwanaki 3, Maliya Estate. Zuwa yanzu gaba ɗaya ahalin Maliya sun samu labarin abin da yake faruwa a gari, wato dai 'yan jarida sun baza cewa wannan matashiyar yarinyar da ta addabi jami'an tsaro ta hana su sakat take aikata abin da ta ga dama. Ba kowa ba ce face ɗaya daga cikin ahalin da a baya kafin ta hau gadar tsautsayi wadda ta kai ta halin da take ciki, wato Fatima Shahida, babbar 'ya a wajen uban wannan ahali, wato Maliya Family. 'Yan jarida sun nemi Alhaji Yusuf Maliya don jin ta bakinsa akan bayyanar sunan 'yarsa a matsayin mai aikata babban laifi a ƙasa, duk da yadda ya kasance mutum mai mutunci da kima a idanun duniya. Kai tsaye ya amsa da cewa tun kafin a zo wannan gabar ya daɗe da mantawa da ita a cikin 'ya'yansa, ita ba 'yarsa ba ce, shi ya sa ma ta daina amfani da sunan da ya saka mata, ta saka wa kanta wani. A ɓangaren Hajiya Zainab kuwa, yau kwanan ta 2 a asibiti, tunda ta samu labarin nan ta shiga tashin hankali sosai, amma hakan bai yi wa abokan zamanta ba, suka yi ta yaɗa maganar suna yar mata da habaici, hakan ne ya hauhawar da jininta wanda ya tilasta mata kwanciya jinya. Babbar 'yar Alhaji Ishaq Maryam ce ta kula da ita a asibitin, bayan ta samu sauƙi ta matsa a sallame ta, kai tsaye ta wuce gidan Hajiya Saudat. Hajiya Zainab da bata jima da komawa ba don ta huta ta bi ta da kallo, ganin lokacin da aka shirya sallamar ta bai yi ba, ba tare da tunanin komai ba Hajiya Zainab ta zube a gaban Hajiya Saudat tana kuka mai tsuma zuciya. Kama hannunta ta yi suka wuce zuwa bedroom ɗin Hajiya Saudat ɗin, ta zaunar da ita a gefen gado tana kallonta, cikin kwantar da murya ta ce, "A yi haƙuri, komai mai wucewa ne, komai idan aka koma ga Allah mai sauƙi ne. Zainab, babu wanda ya isa ya ja da ƙaddara, idan kin yarda Allah ne mai yin komai, ki gaya masa cikin dare da rana, yana kusa da ke kuma yana ji kuma zai amsa kokenki. Ke ɗin mai haƙuri ce, Allahn da ya jarabce ki shine zai kawo miki mafita, ba a fushi da yi da iyawar Ubangiji. Ki haƙuri kin ji Zainab, ki mayar da al'amuranki ga Allah." Zainab ta share hawayenta ta ce, "Hajiya, ni ba wannan ne yake damuna ba, sai yanda kishiyoyi suka saka ni a gaba, kowace da kalar maganar take yi saboda abin da ya faru. Wasu a cikin su ma faɗa suke yi, waye sani ko abin da Shahida ta yi tarbiyyar gidanmu ne, akwai ciwo sosai, duk wani haushin Alhaji da suke ji a baya a yanzu suna hucewa ne a kaina. Ga maganar da ya je yayi da 'yan jaridu, Hajiya, ba zan ɓoye miki ba, na ji ciwon wannan maganar, ya nuna wa duniya ko babu Shahida zai iya rayuwa. Hajiya, ba ni nace a kai Shahida makaranta ba, hasali ma wallahi ban goyi bayan hakan ba, to yaya zan yi? Hajiya, ki bani shawara, zuciyata kamar ta fashe nake jinta."
Haƙuri autar Hajiya, haƙuri kin ji? Addu'a, istighfari, sallar dare, miƙa lamura kacokan ga Allah, sanyawa a zuciya cewa Allah ne mai yi, kuma shi ne mai jarabtar bawa, kazalika shi ne mai warware matsaloli. Zaki ji zuciyarki ta yi fes, kin ji Zainabu? Ki duba cewa ban taɓa haihuwa ba, amma a yanzu ko wata mai 'ya'ya 10 ba za ta gwada min farin ciki da cin moriyar yara ba. Akwai wadda ta haihun amma kuma bata ci moriyar yaran ba. Duk wane ne mai yi? Allah. Don haka yanzu ki tuna akwai Allah. Idan kika miƙa komai ga Allah, hakan ya isa. Hajiya Zainab ta goge hawayenta cikin sanyin murya ta ce, "Insha Allahu Hajiya, Allah yi mana jagora." Hajiya Saudat ta dafa kanta ta ce, "Amin autar Hajiya, Allah ya albarkaci rayuwarki, Allah ya share miki hawaye, Allah kuma ya zama gatanki auta." "Amin Hajiya, yunwa nake ji." Hajiya ta yi murmushi ta ce, "Mu je ki ci dan waken da na saka aka yi min, kin ji?" Babu musu suka miƙe suka fice zuwa dining area. Da kanta ta bawa Zainab abincin, tana bata tana janta da hira, wadda ta sa ta manta da damuwar da take ciki. Suka sha hirarsu abinsu. Hajiya Zainab bata tafi gida ba sai da Alhaji Yusuf ya zo ya ɗauke ta da kansa. Hajiya Saudat bata nuna masa damuwar komai ba. Haka Hajiya Zainab a mota ma suna tafiya yana ta kwantar mata da hankali cikin dabaru da hikima. Muyassar daga kai yayi yana kallon Arfa da take ta waƙa cikin farin ciki, cikin kosawa ya ce, "Arfa, na gaya miki kina damuna, baki bar ni nayi abin da ke gabana ba, kin wani sako ni a gaba da waƙe-waƙen banza da na hofi. Bana son sakarci fa." "Sakarci?" Ta faɗa tana fashewa da dariyar rainin hankali, ta ce, "Ikon Allah, wato sakarya ce ni ko? To ita kuma 'yar safarar koken mecece ita? Jan wuya?" Shiru yayi bai bata amsa ba. Ta ɗaure fuska gami da jan tsaki ta ce, "Allah wadaran naka ya lalace. Na gode wa Allah da ya sa uwata ta gari ce da ta bani tarbiyya. Gani nan a ɗakin aure ba a gari ina gantali kowa yana tsine min ba. Lalacewar tawa bata kai jami'an tsaro su rinƙa bi na muna tsere da su ba saboda ina yaɗa baɗala a bayan ƙasa. Wa ya sani ma ko iya nan ɓarnar ta tsaya ko ta wuce haka. Mu dai Allah ya tsare mu daga aikata irin wannan mummunan aiki." Miƙewa Muyassar yayi don ficewa daga ɗakin don ya fara gajiya da irin wannan surutan na Arfa, don shi har yanzu bai ji soyayyar Shahida ta yi rawa a cikin zuciyarsa ba. Ji yake yi waɗannan zantuttukan da Arfa take yi tamkar ana zuba masa ruwan dalma a cikin zuciyarsa ne, amma sai Arfa ta tare masa hanya. Cikin kwantar da murya ya dube ta ya ce, "Arfa, ba na hanya zan wuce." "Ba za ka wuce ba, saboda ina zargin waccan tsinanniyar tunda aka kama ta ka gigice. Wa ya sani ma ko kana zagawa kuna haɗuwa, wataƙila ma ɗan da aka ce an yi mata tarko da shi naka ne wanda kuka samu a rariya ko? Arfa, ko ki bani hanya na wuce ko kuma na sauke miki mari. Idan ka fasa mari na baka haifi cikin Umar da Sa'adatu ba." Bata rufe baki ba Muyassar ya sauke mata mari, bata gama gane kanta ba ya sake sauke mata wani, sannan ya hankaɗe ta gefe ya nufi hanyar fita. Kan uban can kai yasa. Ni kamara Muyassar, Allah ya isa, mugu azzalumi, macuci, maciyin amana, matsiyacin namiji, wallahi na yi nadamar aurenka, kuma kai ma na yi alkawarin sai ka yi nadamar sanina, kuma yanda kika yi nadamar aurena haka ne ma na yi nadamar aurenki. Kin ga babu amfanin zaman nadama, don haka ki je na sake ki Arfa. Yana kaiwa nan ya fice daga gidan da sauri, yana jin kururuwa da ihu da fasge-fasgen Arfa, amma ko kallon hanyar bai yi ba, ya faɗa mota ya fice daga gidan baki ɗaya. Haisam: "Daddy, yaushe zaka dawo?" Kallonta yayi yana murmushi ya ce, "Ba zan jima ba insha Allah, ki yi min addu'a kin ji sweetheart, Allah ya dawo da kai lafiya, Allah ya bada sa'a daddy na." Ya ce, "Amin amin mommy na, much love." Ta yi kissing ɗin shi a kumatu, shi ma ya yi kissing ɗinta ya ja mota ya fice daga gidan. A bakin jail ɗin ya tsaya, ya nuna ID card ɗinsa, ba tare da ɓata lokaci ba aka ba shi hanya ya wuce da wayarsa a hannunsa. Yana zuwa ya bayar da sunan criminal ɗin da yake son gani. Babu ɓata lokaci ma'aikatan suka tafi don kiranta, shi kuma ya zauna a inda aka tanadar masa. Babu jimawa aka gabato da Roxy kanta a ƙasa, idanunta sun canja da alamu ta sha kuka sosai, sai dai babu alamun karaya a tattare da ita. Ta samu waje ta zauna, amma still kanta a ƙasa, idanuwanta akan hannayenta da suke ɗaure da ankwa. Murmushi yayi sosai ya ce, "Barka, sunana CSO Haisam Abdulmalik Madaka, ni jami'in tsaro ne na farin kaya wato DSS. Tsari na ne muddin na saka abu a gaba tabbas sai na cin masa, musamman idan ya zamana an wulaƙanta ni. To yau ga ni ga Roxy, wannan fitacciyar wanted ɗin wadda take rayuwa cikin kwanciyar hankali tana gwara kan jami'an tsaro, amma sai ga ta a hannun waɗanda take rainawa hankali. Malama Roxy, barka da zuwa komar Haisam." Kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ƙasa ƙasa ta ce, "Ina ɗana?" "Ban ji ba sosai, maimaita," ya faɗa yana aika mata da wani kallon rainin hankali. Daga kai ta yi ta kalle shi a hankali ta ce, "Cewa na yi ina ɗana Mubarak, wanne laifi ya yi maka ka kama shi?" Wata ‘yar dariya yayi ya ce, "Laifin da Amna ta yi kika saka aka yi musu barazana, ko baki san kukan ‘yata yana tayar da bala'i ba ne, kuma muddin ta yi kuka sai na rama mata." Hawaye ne suka zubo mata ta ce, To ba gani ba, ka rama a kaina mana. Menene dalilin da yasa za ka rama akan wanda bai taɓa takawa kowa komai ba? Haisam ya ce, ita ma Amna me ta yi miki kika razana ta? Tana goge hawayenta ta ce, ban yi da zumar na cutar da ita ba. Ko da ban haihu ba, na san zafin ɗa, ballantana ɗan da iyayensa suka nuna masa soyayya ba sa raye. Ban ga alamun kin san zafin ɗa ba Shahida, da a ce kin san zafin ɗa da baki jefar da naki dan wani ya tsinta ba. Ke baki ji tsoron abin da zai same shi ba? Allah ya taimaka ya faɗa hannu na gari. Alhamdulillah, uwar riƙon nashi da ƙyar ta yarda da ni tunda na ambaci ɗaukar yaron na zoyi. Sai da na yi mata bayanin wace ce ke da manufar da ta sa kika jefar da yaron ba ta kirki ba ce, sannan ta bani shi. A yanzu kuwa ba za ki sake ganin sa ba. Zan ɗauke shi na mayar da shi inda zai yi rayuwa irin wadda kike yi. Ko kina ganin za ki yi wa Allah wayo ne? Shi yasa kika ɗauke ɗanki kika kai shi matsera wajen tarbiyya, ke kike lalata na wani. Kina son sa har haka kika kasa tsayawa ki yi masa tarbiyya, a maimakon haka sai ma kika canja suna, kika canja addini don ki fi jin daɗin aikata ɓarnar da kike so. Ina jiran ba a sai Shahida ya ƙara she maganar a ɗan tsawace, ransa a ɓace saboda ya ji zafin yadda ta wulaƙanta rayuwar yaron ta fiye da komai. A hankali ta sunkuyar da kanta, hawayen da ya cika kwarman idanuwanta suka zubo. Cikin wata iriyar murya mai cike da raɗaɗi ta fara magana, da a ce kuskuren da na aikata a baya an same ni da irin wannan tambayoyin, ba a watsar da rayuwata an kyamace ni ba, da wataƙila yanzu ina rayuwa cikin farin ciki, wataƙila a gidan aurena tare da ɗana ko ma ‘ya'yana, da rayuwata bata kasance cutarwa ga wani ba, da ta kasance mai amfani da alkhairi ga rayuwar mutane. Amma ina, bakin alƙalami ya bushe, abinda alƙalamin ƙaddara ya rubuta a kaina babu makawa sai ya faru. Wannan abu ne wanda ya kasance a rubuce tun kafin zuwa na duniya. Batun Mubarak kuwa ban rabu da shi don bana son sa ba ko don na fifita rayuwata ta duniya a kansa ba. Hasali ma Mubarak shi kaɗai ne abin da nake da shi a duniya wanda nake tunawa ina da shi, raɗaɗin da zuciyata take yi ya ragu. Don haka wannan hanyar ita kaɗai ta rage min da zan tseratar da shi daga hallaka. Sannan maganar addini kuma ban taɓa tunanin canja addini ba. Dan na canja suna hakan ba yana nufin na canja addini na ko ina wasa da nawa addinin ba. Tabbas ina shaye-shaye amma bana wata alfasha bayan wannan. Hasali ma na tsani aikatawa. Shaye-shayen da nake yi ma ina yi ne don gusar da damuwar da nake ciki ne, kuma a silar hakan na fara safarar miyagun ƙwayoyi. Menene gaskiyar maganar da aka faɗa na cewa kina yin safarar muggan makamai? Ban ji kin yi batun ba. Kai tsaye ta ce, wannan ba gaskiya ba ne, amma idan baka yarda ba gani a hannunku, zaka iya bincike a kaina sosai. Haisam ya ja numfashi sannan ya sake faɗan, har yanzu ban ji wani dalili mai girma da zai iya sakawa ki aikata irin wannan mummunan aikin ba Shahida. Ko ma na ce kike aikatawa, ba za ki iya neman yafiyar iyayenki ki koma gare su ba? Ga mamakinsa sai ya ga ta yi ‘yar dariya. Ta dube shi sosai ta ce, na san mahaifiyarka ta rasu, Allah ya ji kanta, amma mahaifinka yana raye. Shi ɗin ya kasance yana zama ya yi shawara da kai, ya baka dama ka kare kanka idan ka yi masa kuskure ko ka zo da wani bakon abu. To ka kaddara ba kowanne uba ba ne yake kasancewa irin mahaifinka. Still I can't get you madam. Tukunna ma duk me ya kawo wannan matsalar? A hankali ta ce, ba komai ba ne yayi silar tarwatsewar farin ciki na sai faɗowar Arnold cikin rayuwata, wanda ya zama gadar tsautsayi da ta jefa ni cikin tafkin bala'in da har yanzu nake ninkaya a cikinsa. Kallonta yake yi sosai ya ce, wane ne kuma Arnold? Kuma wane ne ya haɗa rayuwarki da shi? Limshe idanu ta yi ta buɗe tana kallonsa kafin ta ce, kana da lokaci? Ya jinjina kai ba tare da yayi magana ba. Ita ma ta jinjina kai ta ce, good. To saurari labarin Shahida. Mi sauraro, bari mu ɗan waiwaya can baya kaɗan domin mu san wace ce Shahida. Hausawa na cewa dare mahutar bawa, amma ga Shahida wannan maganar a yau dai ba haka take ba. Wannan daren ya kasance dare ne mai cike da ɗimbin alkhairi ga Shahida, daren farin ciki da annashuwa saboda alkhairin da zai same ta a gobe. Kasancewar ta yi nasara a jarrabawarta ta kammala secondary school bayan an yi daga da Alhaji Yusuf da yayanta abin alfaharinta Muyassar. A ƙarshe dai ya yarda za ta je Belgium don ci gaba da karatunta, inda za ta karanci software engineering, course ɗin da take so kamar ranta. Ummi san ba ta yi farin ciki da wannan zuwan ba, amma ko da ta yi wa Abba magana faɗa ya hauta da shi sosai har sai da ta yi nadamar yi masa magana. Ta shiga damuwa sosai saboda ba ta da abokin hira a gidan sai ‘yarta da mijinta da ba ita kaɗai ke da shi ba. To yanzu kuma ‘yar tata ma za ta sake yin nisa da ita, amma ita Shahida ko a jikinta, don dama akwai ƙuruciya sosai a kanta.
Kasancewar gobe ma za ta yi birthday party ɗinta wanda yayanta abin santa Muyassar ya haɗa mata. Tana nan zaune tana nazari, ganin nazarin ma ba zai yi ba, sai ta miƙe tana murmushi ta nufi locker ɗinta, inda ta ajiye 'yar ƙaramar jotter ɗinta da ta lissafa yadda shagalin nata na gobe zai kasance bisa jagorancin yayanta abin santa Muyassar, wanda dukkan abin da take so sai yayi ƙoƙarin samar mata, ko da a ce kowa baya so a gidan kuwa. Muyassar shi kaɗai ne sanyin idanunta a gidan, kasancewar sauran al'ummar gidan suna jin haushinta saboda bayyanannen bambancin da ke tsakaninta da yaran gidan a wajen mai gidan. Kan gadonta ta koma ta kwanta. Ta buɗe jotter ɗin tana kallon kyakkyawar rubutunta tana murmushi. Ashe kek ɗin guda biyu ce ma, da babba da ƙarama. To zan gaya wa yayan Muyassar ko ba a siyo wata ba a siya mun manya. Dan na san halin Ummi na, ba bari za ta yi na yi birthday party ɗin nan yanda nake so ya tafi ba. Allah ya sa dai ta bari a yi casu. Dan wallahi tunda ta hana kama hall na san akwai abin da bata so a yi. Ummi na sai ita, ina son ki Ummi na. Ta ƙara shi maganar tana murmushi sosai. Wai Shahida, dama har yanzu baki kwanta ba? Me kike yi haka da kika kai har yanzu idanunki biyu? A firgice Shahida ta kalli Ummi da ta leko ɗakin, ta same ta a zaune akan gadonta tana murmushi, tana sambatu tana kallon jotter da ke hannunta. Ummi bata damu da yadda take ta kama kama ba, ta ce, "Maza kwanta, sai da safe." Daga haka ta juya ta fice daga ɗakin. Ita ma Shahida kwanciya ta yi tana murmushi, a hankali ta farta, "Zan yi kewarki Ummi na. Allah sarki ne, zan koma rayuwa wajen da ban san kowa ba, kuma babu wanda ya san ni. Gashi kuma babu yayana Muyassar, abin alfahari na, kuma uban gidan fita kunya." Ta yi yar dariya tana rufe jotter ɗin. Washe gari da safe Muyassar ya zo don ya kai ta supermarket ta ƙarasa siyayyar da ba a yi ba. Muyassar ya dube ta yana faɗin, "A'a, kaga yar gatan Abba, masoyiyar Ummi, kuma ta hannun damar yaya Muyassar, ko na ce zuciyarsa." Murmushi ta yi tana faɗin, "Capacitated babban yaya, jiya na yi kewarka. Wayyo Allah, yau za a sha shagali." "Haba shagali, ai abin sai wanda ya gani. Yanzu dai da me da me kike buƙata?" Ya faɗa yana kallon ta cikin kulawa game da buɗe mata ƙofar motar. Shiga ta yi tana faɗin, "Mu je dai kawai, sai na ga wasu abubuwan zantuna. Amma dai new teddy mai kyau kar ka manta, sannan ka roki Ummi ta ɗaga min ƙafa wannan karin na sha shagali na da teddy na. Da ita ma zan tafi can Belgium ɗin insha Allah." Ta ƙarasa faɗa tana fari da idanuwanta. Abin ya bawa Muyassar dariya, yayi dariya sosai yana kallon ta yace, "Oh Allah, wato dai duk inda ƙwaila take sai ta nuna halinta. Ina ke ina ɗaukar teddy bear har wata uwa duniya saboda Allah." Kwaɓe fuska ta yi tana hararsa. Yayi yar dariya, ya sani ta tsani ya ce mata ƙwaila. A fusace ta ce, "Yau nake cika shekaru 16 amma kana ce min ƙwaila. Na kammala secondary school, zan tafi university, kai ma dai ka san na wuce ƙwaila ko?" Murmushi yana faɗin, "Au, na manta fa, haka ne ko? Ashe an kusa shiga class inye." Murmushi Shahida ta yi tana fari da idanu, yanda ta yi farin ya bashi dariya, amma sai ya yi fuska kawai don ya san idan ya yi dariyar za ta iya saka masa rigima. Sun yi siyayya sosai, wani abin ma shine yake cewa ta ɗauka, kamar yadda aka saba yau ma ya ja ta don su je su biya. A raunane ta kalle shi ta ce, "Yayana, kaga kuɗin da yawa, kuma jiya Abba ya bani kuɗin amfani. Me yasa ba za ka biya rabi ba, ni ma na biya rabi?" Kallon banza ya watsa mata sannan ya wuce ya biya kuɗin ba tare da ya yi mata magana ba. Aka firfito musu da kayayyakin su niƙi-niƙi. Suna fitowa ta daka tsalle ta rungume shi tana murna tana faɗin, "Nagode yayana, Allah ya biya ka." Limshe idanunsa yayi ya buɗe, a hankali ya raba ta da jikinsa saboda halin da ya ji tana ƙoƙarin jefa shi. A hankali ya ce, "Ke ba kya girma ne cutie? Wuce mu tafi gida. Kin ga lokaci yana ƙara ƙurewa." Bata yi musu ba ta faɗa mota, ya tayar suka wuce gida. Taron ya ƙayatar sosai don Muyassar ya tsaya mata, duk da a babban falon Alhaji Yusuf aka yi, Muyassar ɗin ne kawai ya halarta sai ƙawayenta da 'yan makarantarsu, amma babu wasu 'yan dangi ko ɗaya da suka halarta. Ana dab da tashi daga taron ne Arfa ƙanwar Hajiya Ruƙayya ta zo, dama wani lokacin takan zo ta zauna a gidan, tana fakewa da wajen yayarta ta zo, amma a zahiri ba haka abin yake ba, wajen Muyassar take zuwa don ta gan shi, don shi ko kallon banza bata ishe shi ba, ballantana ya kula ta. Kai tsaye kuma babban falon da ake gudanar da shagalin birthday ɗin Shahida ta nufa. Tana shiga ta bi falon da kallo, gashi an yi decorating wajen har da golden number 16. Taɓe baki ta yi, kai tsaye ta nufi wajen Muyassar da yake tsaye da Shahida suna yanka kek ta biyu suna murmushi. Tana isa wajen hankalin kowa ya dawo kanta, ta ɗan yi murmushin yaƙi tana kallon Shahida da ta zuba mata idanu ta ce, "Happy birthday." Shahida da ta yi tsammanin wani abu daban saboda ganin halin Arfa ta yi fari yadda ta saba ta ce, "Thanks." Muyassar da yake kallon ta yana murmushi ya Raɗa mata a kunne, "Ƙwaila ƙanwar ɓera." Duk da kafa ta fara yi na shagwaɓa, Muyassar ya riƙe hannunta yana murmushi, sauran ƙawayenta kuma suna dariya. Ya ja hannunta suka koma kan yanka kek ɗin. "Muyassar, wajen ka na zofa," cewar Arfa tana danne ƙuncin da take ji a ranta game da wannan tsinanniyar yarinyar da ta addabi kowa. Kafin ya yi magana, Shahida cikin tsiwarta ta kalle ta tana murguɗa fuska ta ce, "Sai dai fa ki yi haƙuri ki jira, yanzu yana cikin lokacin ƙanwarsa ne abin sansa, amma idan mun gama zan bar miki shi." Ta ƙarasa maganar tana murmushi. Cikin ɓacin rai Arfa ta dube ta tana faɗin, "Ke, ban yi miki magana ba, ko shi ba shi da baki ne? To ba na son rashin kunya. Dama an gaya min cewa baki da kunya, idan kika yi min sai na zane ki wallahi." Shahida ta gatsa na fuska ta ce, "Tabɗi jan, wallahi mai duka na a yanzu sai dai ruwan sama. Gidan ubana fa kika zo, kina son ki janye min yayana sannan kike maganar duka na, wallahi wuce nan ki tafi, idan kina da muhimmanci a wajensa zai zo inda kike." Muyassar ya dubi Shahida wanda san bai yi mamakin rashin kunyar ta ba inda ita ce. Fuska a haɗe ya ce, "Shahida, kar na sake jin bakinki a wurin nan." Yana kaiwa nan ta cafke da faɗin, "Sai in yi mata shiru ta yi ta gaya min son ranta?" Muyassar ya ce, "Amma ai ta girme ki ko? To ba na son rashin kunya. Idan ba haka ba kuma za mu raba hanya da ke." Ya dubi Arfa ya ce, "Madam, a ɗan bamu waje, ki zauna a wajen su mami. Idan na gama insha Allah zan shigo." Ta bi shi da kallo cikin ɓacin rai. Shahida kuwa ta faki idanun Muyassar ta yi mata gwalo. Rai a ɓace Arfa ta koma ɓangaren yayarta a gidan, wato Hajiya Ruƙayya, wacce ta yi ɗaiɗai a falonta tana ba wa cikinta haƙƙinsa. Tana shiga ko sallama ba ta yi ba, ta samu waje ta zauna idanuwanta na tara ƙwalla. Hajiya Ruƙayya ta ɗago tana kallonta da mamaki kafin ta ce, "To, ikon Allah, Arfa, yaushe kika zo?" Ƙwallar idanunta ta goge ta ce, "Ban daɗe da zuwa ba, anti." "To kukan me kike yi daga zuwa kuma?" Hawaye suka sake zubowa a idanunta, ta duba Hajiya Ruƙayya ta ce, "Anti, wallahi na tsani yarinyar nan. Kin san ina tsananin son Muyassar, nema take yi ta shiga tsakanina da abin sona, amma wallahi zan sauke mata dattin da yake cikin kanta. Gashi shi ma sai yayi ta bin ƙaramar yarinya tana saka shi yin abubuwa kamar wani mara hankali. Wallahi anti, ba zan iya zuba idanu ina kallon su a haka ba. Salon ta ƙara girma ma a ce za a haɗa su aure." Hajiya Ruƙayya ta ce, "Dan Allah daina wannan tunanin. Idan shi mahaukaci ne, uwarsa ai ta san me take yi, don haka ki kwantar da hankalinki, ki ci gaba da neman soyayyarsa. Idan ma ya ƙi yiwuwa, ni sai na yi wa uwar magana. Yanda na shigo gidan nan, ke ma ta matsa miki hanya ki shiga gidan ɗanta, don ba wani wayo gare ta ba." Arfa ta goge hawayenta ta ce, "Amma anti, wallahi ba na ƙaunar yarinyar nan, san ba ta da tarbiyya, ta raina mutane. Ga haushin yanda take manne wa Muyassar kamar wani ubanta. Kar ki damu, za a yi wa tufkar hanci, amma tabbas sai kin mallaki Muyassar, Arfa." Hankalin Arfa ya kwanta sosai don ta san wace ce yayar ta Hajiya Ruƙayya, har ma ta saki jiki ta ci abincin da masu aiki suka jera mata. Da daddare ta shirya cikin ƙananan kaya da suke bayyanar da surar jikinta ta tafi ɓangaren Muyassar, wanda ya dawo nan tun bayan kammala karatunsa da ya a ƙasar waje. Abba ya buɗe masa babban kamfani. Yana zaune yana duba wasu files yana shan green tea ɗin da ya sa aka dafo masa, ya ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Da farko ya yi tsammanin Shahida ce, wacce ta ce za ta kawo masa abincin da ta dafa masa, don haka ko kallon ɓangaren bai yi ba, ya ce, "Come in." Shiga ta yi tana girgiza jikinta cikin salon jan hankalin ɗa namiji. Yanda ta lafta turare da yanda ya ji ba a yi sallama ba, ya sa ya ɗaga kai da sauri yana kallon ta. Ya ɓoye mamaki da ɓacin ran da ya ji sun saukar masa a lokaci guda, ya bi ta da kallo kafin ya ce, "Welcome." Murmushi ta yi ta samu waje ta zauna, ta zare siririn mayafin da ke kanta, dogon gashinta ya sauka har bayanta. A hankali ta cire rigar da take jikinta ta after dress tana kallon sa tana murmushi. Fuska a ɗaure yake kallon ta kafin ya ce, "Lafiya dai ko?" Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin.